Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin mu wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi. Wanda zai dinga zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Danja na tsayar da motocin bakin titi suka taho a guje, kowa da abin siyarwa, kowa na tunkarar motar da yake kyautata zaton dacewa don ya siyar da abinsa. Da saurinta ta tunkari jar motar da wani ya matsa don rashin daidaituwar cinikinsa da mamallakin motar. Tana ƙarasowa ta ɗago farantin hannunta ta ce, ga gwanda, ga abarba, ga ayaba. Hajiya, za ki saya? Matar da ke cikin motar ta ɗan kallo ta ta yatsuna fuska ganin mace ce mai siyarwar. Sannan ba yarinya ba, cikin isa ta ce, nawa? Yarinyar ta ce, Hajiya, gwanda 200 200, abarba 250, ayabar kuwa naira 40 40. Duk da kuɗin da ta faɗa bai kai na wanda Hajiyar ta kasa saya ba, amma sai da ta ce, ke ga 1000, ki yi ki yi ki zuba min, amma a kowanne na cire ₦20, idan kin siyar ki zuba, idan bai yi miki ba saura sakan 10 danja ta saki sai ki ƙara gaba domin ƙarnin rana kike yi. Da saurinta ta ajiye ta zuba wa Hajiyar ta miƙa mata, inda ta cillo mata kuɗin ta duƙa ta ɗauka jikinta na ƙyarma. Tana juyowa ta ji wani shi ma da wata matar ta cillo masa yana faɗin, Hajiya, saura ₦25. Ta ce, ba ni da ita. Ya girgiza kai da yake shaƙiyi ne sai ya ce, Allah ya ba ku a nan, mu kuma ya ba mu a can. Ta buɗe gilas ɗin motar ta ce, kan uba. Sai jama'a suka dame ta da hon domin danja ta saki ga mutane da gajen haƙuri. Haka ta leƙo ta maka masa dakuwa ta gilas ɗin motar, shi kuwa ya yi mata gwalo. A haka suka samu suka koma bakin titi kowa da abin da ke kansa. Ƙarfe 1 na rana duk suka kama hanyar kai balance domin yawancinsu ba su da jarin yin hakan a gidajensu. Sai dai su je wajen masu yi su ɗauka su je talla, abin da suka yi a fita haƙƙinsu. A hankali ta kalli na kusa da ita wanda da alama shi ne jininsu ya fi haɗuwa. Ta ce, Sabi'u, ka ɗan riƙe min kuɗin nan mana na gyara zaman abarbar nan, ta yi nauyi da yawa, ga shi kuma tafiyar tamu da nisa. Wanda aka kira da Sabi'u ya karɓa ya ce, haba bari dai, yau ai sai hamdala, ke ai na ga kin yi ciniki, ni fa 300 kawai na yi. Daga can wani ya ɗauki magana inda ya ce, ba dole ta yi ciniki ba tana cinye haƙƙin al'umma. Wannan hajiyar ai ni na fara zuwa wajenta, amma da yake ita kinibabbiya ce sai ta rage mata kuɗi don ta riga kowa siyarwa. Ai ta Allah ba taki ba, yau ke ma kin ji tsawar. Sabi'u ya ce, ka ga dai Bala ba ta tanka maka ba, don haka ba abin da ya dame ka da ita. Ina jin dai ai kowa rabonsa yake ci ko? Bala ya kwafa ya ce, i haka ne, amma wani na cin rabon wani. Ni in ba jaraba ba ma me ya haɗin mace da talla da shiga cikin maza? Yadda za mu fita da gudu haka ita ma, yadda za mu yi ihu da ƙugin talla haka ita ma. Haba, ga jaraba ba ta gajiya ko kaɗan. Yanzun tana komawa ta kuma ɗaukar wani tallan, sannan ita ba wani ganinsa ake a jikinta ba. Sai dai ta je ta kashe wa tsohuwar da ko yanzu ko yanzu ko yanzu ko yanzu, amma mu tana hana mu samu. Sai a wannan lokacin 'yar budurwar nan ta miƙa hannu ta karɓi kuɗin da ta bai wa Sabi'u riƙo. Ta juyo ta ɗan kalli Bala ta ce, Bala, abin da ya kamo ka, ka tabbatar yana nan yana sandanka. Yau ko ba tsufa akwai mutuwa. Gwara ni ina amfanar wani, sannan ina roƙon Allah da ya sahale min. Alhamdulillah, yau da ba don a ce ni ɓarauniya ce ba ko karuwa ko maroƙiya ba, domin kuwa da talaucinmu ni nan neman kaina nake yi kuma na iya da talaucinmu. Tana gama faɗar haka ta juya cikin nutsuwa ta ɗauki wani layin daban, don kuwa ba za ta juri tafiya da Bala ba domin shi a kullum neman fitina yake da ita. Kafin su ƙaraso har ta kai kuɗinta da abin da ta rago, ya cire ₦300 ya ba ta, inda ta ɗauki hanyar ɗan kangonsu. Duk da irin nisan wajen. A hanya ta tsaya ta sayi garin kwaki, ta siyi siga, ta ƙaro da shinkafarta da ‘yan kayan miya. Ta riƙe canjin 35 a kuɗin ta nufi ɗan.
Ta nufi ɗan takurarren buhun da suka yi ƙofa da shi. Tana zuwa ta yi sallama inda ta ƙarasa cikin gidan. Bakin inuwar mainar da a nan wannan tsohuwa ke zaune tana ɗan shan iskar wajen. Tana hango wannan budurwar sai ta fara ɗan washe dadashinta domin kuwa ba haƙori ko ɗaya a bakin. Budurwar nan ta ƙaraso cikin nutsuwa ta ce, "Inna, kin gaji ko? Ki yi haƙuri. Bara na kama ki ki yi sallah na ba ki abinci sai na je ɗaukar gwanjo. Kin ga yau har da shinkafa irin ta gwamnati na ba da aka zuba min. Sai na dafa miki ko?" A hankali ta tayar da tsohuwar inda ta ɗago da kanta ta zuba wa fuskar yarinyar ido. Can cikin irin muryar tsofaffi waɗanda suka jigata ta ce, "Allah ya miki albarka, Nuriya." Nuriya ta yi murmushi ta ɗan share hawayenta ta ƙara kama innan da kyau don ɗora ta a ta yi mata alwala ta yi sallah. Bayan Inna ta sallame sallar da ta kwashi wajen minti 30 domin kafin ta duƙa kaɗai aiki ne. Ta juyo a hankali ta ya fito Nuriya. Tana zuwa sai ta ɗan sunkuyo tana juya garin da ta dama cikin nutsuwa. Inna ta ce, "Shin ba kya ƙyanƙyami na? Ba kya tsoron cutar da ke jikina? Kin san fa ana ɗaukar ta. Nuriya, ki ringa kiyayewa don Allah domin duka-duka shekarunki 18 ba ki ma fara rayuwa ba, Nuriya." Tari ya turnuƙe ta domin haka ne kaɗan ta yi magana ma mai ɗan tsayi to fa sai tari ya ce bismillah. Abinka da tsufa kuma sai fitsari ya ce ba zai tsaya ba. Nuriya ba ta ce komai ba ta ɗan girgiza kanta. Ta ɗan ƙara girgiza kanta sannan ta miƙe. Nuriya ta ɗan girgiza kanta ba ta ce komai ba ta miƙe ta ɗauko wani zanin da ke shanye a jikin igiyar shanyar da ta ƙulla ta kama ta canza mata na jikinta. Bayan ta zuba mata ruwa a fitsarin. A hankali ta goge wajen ta ɗan jingina innan da jikin mainar tsakar gidan wanda da alama nan ne wajen hutunsu su duka. Cikin nutsuwa ta ɗauko garin nan da ya gama jiƙuwa da ruwa da ɗan suga kaɗan. Ta gyara zamanta tana bai wa innan a bakinta tana goge mata idan ya zubo. A haka har ta gama ba ta ta ƙara goge mata sosai ta gyara mata zamanta. Ta saka innan gaba tana kallo har barci ya fara ɗaukar ta a haka. Cikin sanda ta miƙe ta ɗauraye kofin ta adana sannan ita ma ta ɗauko nata kofin ta jiƙa garin yana gama jiƙuwa ta ƙunshe shi a farar ledarta. Da sauran sugan ta juyo a hankali ta furta, "Sai na dawo, innata." Haka ta kaɗa kai ta fito ta ɗauki babban layi inda ta dire a layin 'yan gwanjo. Tana zuwa ta ɗan dakata ya gama ciniki da wasu matan. Yana gamawa ya juyo ya watso mata kallon ƙasƙanci cikin izgili ya ce, "Ke malama, meye kuma?" Nuriya ta sadda kanta cike da fargaba da tsoron yau fa an taɓo shi. Allah ya sa ya yarda ya ba ta gwanjon. Cikin ladabi ta ce, "Daman na zo ɗaukar na talla ne." Ya kwashe ta ya jefar da idanuwansa ya ce, "Kin ga baiwar Allah, kawai ki tashi ki ƙara gaba domin kin ga dai ba na son masifa. Haka kawai ina zamana, ni ai can ma ban san cutar da ke damun kakarki kenan ba. Ai da ban wani taimaka miki ba. A gaskiya ba zan ɗauki kasadar ƙara raɓarki a kusa da ni ba, a je ke ma cikin cutar kike na gogi jaraba, don haka kar na kuma ganin ƙafafuwanki a nan wajen idan dai ba sayen gwanjo kika zo ba. Ke kuwa talauci ya yi miki kanta, ba ke ba iya Ke kuwa talauci ya riga ya yi miki kanta, ba ke ba iya siyan gwanjo, don haka kawai Allah ya raba hanyarmu. Tun da ya fara maganar nan idanuwanta suke kansa, ranta a mugun ɓace zuciyarta na tafasa. Ta niƙaf ɗinta take kallonsa can ta girgiza kai ta miƙe tana share hawayen idanuwanta. Kanta ya mugun ɗaukar zafi, ita ta rasa kan al'umma. Shin dama haka ɗan adam yake? Daman su musulman nan haka suke? Ita sai ta rantse a rayuwarta mutanen da ta sani ba su yi mata gorin rashin lafiyar Inna ba. Ta rasa me yake damun wasu mutanen, yanzu shi kenan ɗan abincin da suke samu suna ci suna rufa wa kansu asiri, shi ma sai an bi an lalata kenan. Yanzu idan ta rasa sana'ar yi ina za ta dosa? Ya za ta yi da cikin innarta? Ga shi kuma Inna na buƙatar abinci sosai duba da yanayin rashin ƙarfin jikinta. A hankali ta kalli sama ta ce, "Allah gagara misali wanda baya bacci. Ka fi kowa sanin halin da nake ciki, ni kaina ka fi ni sani. Ya Allah ka sanyaya min zuciyata ka kashe min wutar da ke ƙoƙarin kunno kaina." Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta bi layin 'yan buga hula inda ta samu wani dattijo yana irin ta duƙa har ƙasa ta gaishe shi. Ɗan dakatar da abin da yake yi yana amsa gaisuwarta ya mata kallon ƙarin bayani.
A hankali ta ce, "Don Allah Baba, taimako nake so. A ba ni aikin yi ko da zubar da ruwan buga hular nan ne, ko wankin hular ko zuwa na siyar." Ido ya zuba mata, ita dai ga shi gaba ɗaya jikinta kaya ne baƙaƙe, ba a ganin ko da tafin hannunta. Duk da irin zafin garin amma komanta a rufe ruf. Ita dai ta haka ba za ka iya gane shekarunta ba duk da muryarta ta yara ce, amma ba wani iya ƙiyasta mata shekaru za ka yi ba. Kuma ta zo nan tana neman aiki irin na maza. Ya ɗan girgiza kansa, ya sani wannan talauci kaɗai zai saka ta yin hakan. Sannan dai cikin biyu tabbas za ta kasance ɗaya. Idan har ba ɓarauniya ba ce to fa ta cika tsoron Allah a zuciyarta, domin 'yan matan zamanin nan da wuya ka ga mace 'yar budurwa da munin 'yar budurwa duk muninta tana neman na kanta. Sam dai sai dai su bi wata hanyar don a ganinsu ita ma sana'ar ce. Hakan ya saka shi ɗan tsorata da lamarinta ya ce, "Baiwar Allah, ke mece ce, ke mace ce? Yanzu a nan wane kalar aiki ne zan ba ki? Kin ga dai wankin hula idan mun ɗauki 'yan kama mana aiki duk hula guda komai dattinta ko rashin datti ₦30 ne muke bayarwa domin mu ma a ciki muke ci. Kin ga kuwa ranar da babu huluna da dama ba za ki samu wani abun ba." Nuriya ta ce, "Ko da da ₦30 ɗin na tashi alhamdulillah, don Allah ka taimaka min da aikin nan domin sai na nemi na kaina, dole nake ciyar da innata." Ba ƙaramin tausayinta ya ji ba, hakan ya sa ya ce ta dawo daga gobe ta fara aiki tun da sassafe domin an fi so rana ta busar da su wa masu su. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta duƙa har ƙasa tana godiya, ta juya ta nufi hotel. Ta nufi hotel ɗin da take samun ɗan wanke-wanke idan ta gama a ba ta sauran abincin da mutane suke saya su rage. Haka ta gama ta taho gida da jidin abinci domin kuwa a ranar an samu saura da yawa. Tana zuwa sai da ta ɗauko buhun da ta yaga sauran abincin nan ta ƙara kaɗe shi da ruwa ta shimfiɗa ta juya abincin tana yi tana kallon Inna da ke murmushin ganin yau sun samu saura mai yawa. Ta ɗan ƙaraso ta ajiye wanda ta ɗebar musu za su ci ta ajiye a gefen Inna sannan ta ce, "Inna, bara na siyo omo na wanke kayanmu. Kin ga sun yi datti ko?" Ɗan lumshe mata ido Inna ta yi alamar amsawa ta juya ta fita don siyo omon 20 ta yi musu wanki. Bayan ta siyo ta taho a hankali sai ga yayan gidan Saratu suna ko ganinta suka fara, "Mace mai bin kasuwa ballagaza, mai bin shaguna tinkiya, mace mai neman kuɗi ɓarauniya, 'yar gidan mai ƙanjamau matacciya." Nuriya ta ƙara sauri don ta ƙarasa gida ta yi musu wankinsu domin kuwa inda sabo ai ta saba da irin cin kashin da bayin Allah ke yi mata. Tana shiga ta ɗauko ɗan bokitinsu da ta tsaya ta jawo ruwa ta zuba ta fara tsuma kayan innarta 'yan zannuwanta ta shiga wankewa ba tare da ta juya ta yi wa innar magana ba, gudun kar ta gane halin da take ciki. Juyowar da za ta yi don shanye zanin innar kawai sai gani ta yi innar a wani sanƙare idanuwanta a kakkafe. Bakinta a ɗan buɗe da alama dai inna ba ta numfashi. Ai ba ta san lokacin da ta yi fatali da kayan wankin ta nufi innar da gudunta tana faɗin, "Inna, inna," cikin wani irin ƙaraji da tashin hankali. Cikin tsoro da sassarfa ta ƙarasa hankali ta taɓa bakinta na rawa ta ce, "Innata, inna, inna jikin ne?" Ina ai sam ba ta motsi. Hakan ya ƙara firgita ta ta fice da gudu tana ta faman falla gudu har ta iso ƙofar wani ɗan madaidaicin gida. Ginin siminti tana isowa za ta tura sai ga wata 'yar ƙaramar mota ta tsaya a ƙofar gidan, hakan ya sa ta ɗan dakatawa. Jikinta na ɓari. Na cikin motar ya fito, wani dattijo ne aƙalla zai kai shekara 40 da kamar shida. Yana ganin ta ya haɗa rai ya ja uban tsaki ya matso ya ce, "Ke lafiya me ya kawo ki gidan nan, me kike nema a nan?" Nuriya ta langaɓar da kai tana shashsheƙar wahala ta ce, "Abba, Abba, innata ba ta motsi, ka zo ka taimake ni Abba, innata ta sanƙare ba ta motsi." Ya ja wani uban tsaki ya ce, "To sai me don ba ta motsi, da tsufanta a kanta ta je ta jajiɓo wa kanta masifa. To motsin me kike so ta yi? Ai daman ƙarshen masu irin cutar kenan. Sai an wulaƙanta sannan a shige cikin ƙasa ba ko 'yar tsokar da walakiri zai daka. Wannan ai baƙin ciki ne. Ina zaune lafiya da iyalina ki zo ki tayar min da fitina, to don ubanki ko mutuwa ta yi sai me?
A kanta aka fara mutuwar ne? Ɓace min da gani, ki je ki nemi kwarton da ya liƙa mata masifar ya je ya turɓune ta. Idan kuwa ya rigaye ta gangarawar, ke ma ai mutum ce, ki je ki yi rami kawai ki binne ta. Don kuwa ni ko ƙwandala ta ba zan bayar a yi wa wata tsohuwar banza sutura ba. Yana gama faɗar haka ya juya ya yi cikin motarsa, ya ma fasa shiga gidan nasa, ya juya ya bar unguwar. Nan ta zube yarab, ta rintse idanuwanta, ta ɗora hannu a saman kanta, sai ga hawaye wani na korar wani. Wata kamalalliyar murya ta ji ana mata sallama, ta ɗago da kanta ta sauke a fuskar wani tsoho mai cike da kamala. Da carbinsa a hannunsa, ya sha farar jallabiya, da alama zai je wajen sallah ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.